Ina magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Wai ni kan menene ya dame mu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne? Magoya baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona sun fito sun ce ɗan wasa Lamine Yamal shi yake goya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bayansa. So ni ina ganin cewa babu amfanin mu ringa cece kuce da su. Idan kuma sun yi rashin nasara ko kuma sun tukari wani babban wasan ba tare da sun yi nasara ba, za su fito su nuna cewa ai rashin ɗan wasa Raphinha shi ya ba su wannan rashin nasaran. Sannan kuma muna gani a zahiri ɗan wasa Raphinha yana musu abun a zo a gani a babban wasan. So amma kuma tun da suka zaɓa suka ce ɗan wasa Lamine Yamal shine jagora, shine ya goya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a bayansa, ni ina ganin cewa babu wani amfani mu fito muna ringa sa'insa. Sai mu basu je can su ci gaba da wannan. Wai dama mu ina ruwanmu ma da cewa ai ya kamata wane yana nan ko kuma wane shi yake goya team. Ba ruwanmu da wannan zancen, in ma Raphinha ne, in ma Lamine Yamal ne, mu dai burinmu mu je mu yi wa Barcelona adawa sannan kuma a cita. Babu ruwanmu da wani. Mu yanzu rashin Raphinha ai gaba ta kai mu. Kawai damuwar mu Barcelona ta yi nasara. In sun so su ce Lamine Yamal shine ma mai ƙungiyar, in sun so su ce shine kaɗai ma yake buga ƙwallo a cikin team din, wannan su ta dama. Ni na ganin cewar magoya bayan Real Madrid ba amfanin mu ringa cusa kanmu a dangane da wannan abun. Ni na ganin cewar babu amfani, mu bar su, dan wasa Lamine Yamal din shine jagora. Magana da ake fa halin yanzu ba wannan season babu wata babban team da ɗan wasa Lamine Yamal ya iya ci, ko assist bai iya bayarwa kan babban team ba. Ya haɗu da Atletico sau biyu, ya haɗu da Real Madrid sau biyu, amma bai iya yin wani abun a zuwa gani ba. Ya haɗu da PSG, ya haɗu da Chelsea, ko assist bai iya yi a waɗannan wasannin ba. Wanda wasan El Clasico muna ganin abin da ɗan wasa Raphinha ya yi da dai sauransu. So wannan damuwar su ce, mu ba damuwar mu bace wannan, namu iyakar mu adawa. Wannan su ta dama, iyakar mu adawa. In suka so su ce dan wasa Lamine Yamal shine ma mai ƙungiyar, ko kuma su ce duk kai timatiman shi da yake buga musu ƙwallo, sauran yan wasan ba abin da suke, wannan damuwar su ne. Yawwa, mu wannan duk bata shafe mu ba. Ba ga can ba sun je suna cece kuce, alhali suna cewa wai an yi wa ɗan wasa Raphinha wai ba mishi adalci ba, kuma su suka ja masa. To tunda kun fifita Lamine Yamal, duk matsayin da ya kamata ce Raphinha ya je, shi ɗan wasa Lamine Yamal ya je. So kuma a inda ya je din kuma sai aka samu waɗanda sun fisa cancanta, sai suka lashe gaba da shi. So me kuma wai na fito a ce wai ba yi wa Raphinha adalci ba bayan ku kuka ja masa? So wannan kawai shine, ni na ganin cewa wannan abu ne wanda bai kamata magoya bayan Real Madrid muke saka bakin mu ba. Wannan cece kuce ne ko kuma in ce rikicin cikin gida ne, su je can su ta fama. Mu babban burinmu mu ga Barcelona ta gaza lashe kofi sannan kuma ana yin nasara a kanta. Wannan kawai shine, nan ne adawar mu za ta kai, ko ma waye za a sa a sa. Shi yasa ne kuke gani bana damuwa da tafiyar ɗan wasa injury. Da full squad naka za a ci ka ai baka saka cewa wai kai dan kana da full squad waye waye ba za a ci ka ba. Da full squad naka ana cin ka ƙwallo. So to sai me? Wannan kawai shine magana ta gaskiya. Allah ya samu dace.